Gida da muke tare da su a gida, ya kamata mu girmama bakinmu wanda suka zo daga nesa. Malam ko kuma na ce Alhaji Abdullahi Imam Keman, shi ma tun safe muna tare da shi da ba gwamna shawara ta musamman a daidai wannan lokaci, jiya muna tare da shi a Kano. Sannan akwai wakilin mai martaba Sarki Imam, mai martaba Lamiɗan Adamawa wanda zaki.
Wallahi dan akwai hotunan da aka ansa da shi ai wannan nace a ai kaji kaji.
To yanzu za yi.
Ni zan sami zan saki maka dan ka ba dan kai ne gaba ki wannan gaban wannan tafiya kan gwamna kana
Yanzu na gaba ɗaya.
Duk gaba ki da wannan.
Wannan ɗaya na ɗauka. A 'yan kwamiti da Allah, musamman wanda suke nan high table wajen manyan kujerun manyan baki, sai ya dan ba da waje. Kuma 'yan kwamiti ya kamata ku je ku yi tare kamar yadda aka saba. A ga mai alfarma sarkin musulmi nan bisa jagorancin mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero domin shigowa wannan waje mai albarka, kuma waje wanda mutum ya kamata su je su yi tare, su haɗa kansu waje ɗaya, su jeru waje ɗaya domin su karɓi mai alfarma sarkin musulmi tare da mai martaba sarkin Kano Dr. Alhaji Ado Bayero. A duk wanda yake kan wannan babban tebur ɗin, da Allah sai ya kauce idan ba aikinsa ne a wajen ba. Muna buƙatar wannan fili ko kuma wannan waje ya zama an ware shi ko kuma an bar wajen, kowa ya zauna akan wajen aikin nasa. A muna wa manyan-manyan baƙi barka da shigowa wannan zaure mai albarka, a inda za a gabatar mai alfarma sarkin musulmi da kuma ga motar mai martaba sarkin Kano nan tana gangarowa a daidai wannan lokaci. Saboda haka muna ba da shawara 'yan kwamiti tare mai martaba sarki. Wannan lasfika ba. Allah ja jagora, kuma akwai Zazzau a daidai wannan lokaci. Muna maraba da isowar wa'annan manya-manyan baƙi. Allah taimaki sarki, ya ƙara sarki lafiya, baƙinsa wanda bisa jagoranci mai martaba sarki ne da mai martaba sarkin Zazzau za su nan sun shigo. Muna fatan Allah ƙara sarki lafiya, Allah taimaki sarki. Na idan aka gama abin da za a ce gabatar kuma kashi na biyu. Muna ƙara sarki lafiya, muna taimaki sarki.
Wannan shirye-shirye ya kamata kowa ya koma bakin aikinsa domin karɓar baƙin da aka gayyato su majalisa. To, gaishe ku yan kwamiti. Za mu fara taro ta na wannan taro. Za mu kira Malam Sunusi Kani domin ya zo ya buɗe mana taro da addu'a. In kuma bai da kusa, za mu kira Malam Nura Amsal. Sheikh Malam Nura Amsal. Bismillah.
Don haka alheri, Allah ƙara mai martaba lafiya. Fatiha salatul fatihi, Allah ya karɓa mana azumin mu. Karanta falaki da nasi. Allah ya kiyaye mai martaba, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya kiyaye wannan gari namu mai girma. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Muke Allah da zama da mu lafiya. Malamin sarki. Abu na gaba a cikin tsarin taronmu shine karatun Alkur'ani mai girma wanda Sheikh Khalifa a Ustaz Murad zai yi. To, tunda ban ga shigowar ba, ɗaya daga ɗaliban makarantar Malam Tijjani, za mu kira Malam Nura Bashir domin ya taso ya karanta mana abin da ya sauka daga Alkur'ani mai girma. Yana ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta da kuma ƙoƙari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه الجزاء الأوفى، وأن إلى ربك المنتهى، وأنه هو أضحك وأبكى، وأنه هو أمات وأحيا، وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى، فغشاها ما غشى، فبأي
Na ganin ya kamata a ce ya yi shi a taƙaice. Saboda haka ba zan ce komai ba. Akwai jawabin maraba a kan ajandar mu a inda za a kawo Sani Fagge domin gabatar da jawabin maraba. Professor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai alfarma Sarkin Musulmi, a mai martaba Sarkin Zazzau, a wakilin Sarkin Kazaure, a wakilin Lamiɗan Adamawa, a wakilan Sarkin Daura, a manyan malamanmu, da sauran manyan baƙi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A hakika, saboda ƙurewar lokaci, an nemi ne ɗan bayani na maraba ga wa'annan manyan baƙi. To, a irin wannan abu da yake faruwa na harkar addini, mun san cewa a kullum shugabanninmu, sarakunanmu na addini suna kan gaba a cikin wannan al'amari. Kuma wannan ya nuna mana gashi muna tsaye a nan muna jira, amma manya-manyan baƙinmu, shugabanninmu na addini sun samu halartar wannan wuri, kuma muna musu fatan Allah ya saka musu da alheri, Allah ya musu jagora, Allah kuma ya ba mu zaman lafiya, ya kiyaye ƙasar mu baki ɗaya. Hakika waɗannan littattafai, ko da yake an ce a taƙaice zan yi, kuma akwai masu sharhi da za su zo daga baya. Wa'annan littattafai guda uku yau da za a ƙaddamar, za mu ce sun zo a kan gaba, sun zo a cikin hali da suka dace da yanayin da muke ciki a wannan ƙasa tamu a yanzu. Domin kamar yadda magabatanmu ɗaya da aka tambaye shi cewa yaya za a samu warwarewar al'umma, ya ce babu abin da zai warwarewa al'umma ta yanzu sai abin da ya warwarewa al'umma ta baya. Wato halin da muke ciki a yanzu na la ilaha ula'i da ake kuka, muke kuka da shi, wannan abubuwa ba babba ba ƙarami, duk muna cikinsa. To amma idan muka yi la'akari za mu ga cewa wa'annan littattafai yau da za a ƙaddamar suna cikin abubuwan da za su iya taimaka mana mu samo warwarewar wa'annan matsaloli da muke ciki. Musamman ma idan muka duba za mu ga cewa akwai ta'aliki tsakanin wa'annan littattafai guda uku. Muna kuka da cewa fitintunun zamani yau kowa yana cikin wani hali. To idan za mu gani za mu cewa lalacewar tsarin aure da kuma rashin ba da zakka duk sun taimaka suka samu cikin wannan hali. Da haka a gurguje dai zan ce a tun daga ina wa kowa maraba, kuma ina fata Allah ya kowa ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ya ƙara sarki lafiya. Wannan jawabin maraba aka ji wanda tun safe muna tare da wa'ansu manyan mutane wa'anda suka wakilci, wato suka wakilci sani. Akwai Alhaji Abdullahi Imam Shema, tun da safe muna tare da shi wanda ya zo.
Da wakilai na gwamnoni da sauran kuma manyan baƙi da malamai da sauran yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ba shakka wannan rana ce mai girma da muka haɗu don gabatar da waɗannan littattafai wanda za su taimaka wa musulmi da 'ya'yanmu a wannan lokaci. Ba shakka waɗannan littattafai abin da ake nema kenan a wannan zamani, ana buƙatar su saboda muhimmi ga al'umma, gyara tarbiyya da gyara yadda za a tafi da kuma yadda za a zauna da tsari zai tafi kyakkyawa. Kuma har yau a cikin littafin nan akwai na ɗaya da ya yi maganar sha'anin ba da zakka. Zakkar nan, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da yawa a kanta.
Ya nuna muddin mutane ba sa ba da zakka, to bala'i da rigima da wannan irin ta ci ba barkatai, wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe, sai ya yawaita a cikin al'umma. Saboda haka ashe wannan malami ya yi ƙoƙari, ya yi taimako ga abin da zai taimakawa zamantakewarmu da kasancewa jan hankalin ga jama'a da shugabanni a kula da waɗannan littattafai, a siye su, ‘yan uwa, ‘ya'ya da ‘yan uwa duk su je su karanta su, saboda abin da zai amfane mu ne a zamantakewar mu ta duniya, kuma ya amfane mu a lahira. Saboda haka a gurguje da ke cewa shi ne tarihin Allah ya saka masa da alkhairi, kuma shugabanni da suka halarta don su girmama wannan aiki na addini, ba shakka sarakunan suna koyi da zafin addini. Duk abin da ya taɓa addini, da ya shafi addini, da zai ɗaukaka addini, kuna tsaye a kansa. Wannan ina nuna tsayawarku a sha'anin addini, ina nuna tsayawarku da taimaka addini a wannan zamani. Allah ya taimake ku, Allah ya taimaki addini da ku, ya ƙara ɗaukaka wannan addinin namu na musulunci da ku. Wannan shaida ne bisa abubuwan. Saboda haka ‘yan uwa waɗanda musamman su kuma shugabanni da za su gabatar da wannan littafi, muna gode musu, kuma Allah ya taimaka, Allah ya biya buƙata, Allah ya saka mu da alheri, Allah ya maimaita mana irin waɗannan taruka. Wannan kalmomi nake dakata nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya malam. Da wannan ɗan bayani da muka ji mai na ilmantarwa. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. A wannan littattafan guda uku ne wanda aka yi su kamar yadda aka sani. To akwai malamai guda uku wanda kowane zai magana a kan kowane littafi guda ɗaya. Kuma kowane malami saboda lokaci za mu ba shi minti 2 zuwa 3 ko minti wani abu. Saboda haka za mu fara kirawo Ustaz Nura Arzai domin zai bayani akan littafin da aka rubuta, Aure Tushen Al'umma. Ina ganin Malam Nura Arzai zai taso ya ɗan ba mu minti 2 ko 3, wanda ya tsokaci kawai za a yi a cikin littattafan, wanda na tabbata kowa ma zai samu wata magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai alfarma sarkin musulmi, mai martaba sarkin Kano, mai martaba sarkin Zazzau, sauran wakilai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, Allah ya saka masa da alkhairi da ya saba zaunawa ya ƙwaƙulo abubuwa muhimmai masu matuƙar muhimmanci dangane da rayuwar al'umma, ya fito da su, wanda abin da ake da buƙata kenan yau a duniyar musulmi. Ana da buƙatar a isar wa mutane su fahimci wannan addini. Ba za a iya gane wannan addini ba dole sai ta hanyar larabci. To ba kowa ne Allah ya yi masa baiwa da ya karanci larabci ya fahimce shi ba. Saboda haka wajibi ne a samu masu ciro waɗannan saƙonnin waɗanda Allah ya sa suka gane, to su miƙa shi zuwa waɗanda ba su gane ba harshen larabci a irin harshen su. Ƙasashen duniya tuni sun yi mana nisa a kan irin waɗannan abubuwa. Yanzu idan mutum yana duba tarjumomi da aka yi, littattafai wajen guda 150, Allah ya taimake ku, tuni an mayar da su cikin harshen ainihin irin Urdun, irin ainihin wato wasu harsuna na ƙasashen duniya, tuni an fassara, ana zuba wa mutane. Turanci ko dama abu ya yi nisa. Saboda haka Hausan mu ne muke sake a wajen isar da waɗannan saƙonnin. Shine wani Tijjani Bala Kalarawi yake ƙoƙarin waɗannan abubuwa. Ɗaya daga cikin tabbas shine akan harkar aure. Aure an sani shine tushen sirri gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yana daga ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ajiye a bayan ƙasa, ya halitta muku matayen.
Ba a ce ɗan adam ya je ya auri dabba ba, ko ya auri wata katuwar kifi ba, ko ya auri wani katuwar kunkuru ba, ko ya auri wani katon tsuntsu ba. A'a, daga jikinsa Allah subhanahu wataala ya halicci matarsa. Saboda haka wannan hikimar kuma aka ce litaskunu ilaiha, dan a samu nutsuwa zuwa gare ta. Wajen ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ya sanya ainihin tsabar auren ya danko domin ya tabbata an samu ainihin abin da ake nema a cikin sirrin auren, wanda yau yawan sake-sake, yawan mutuwar aure, yawan yan mata ba aure, yawan zaurawa, ba wani abu ne yake kawo shi ba, rashin biyan haƙƙoƙin ma'aurata shine ainihin wato matsala. Mutum ya je ci abinci mai daɗi a wani waje, amma ya bar matarsa ainihin tana ainihin abubuwa wanda ba daidai ba. Wani sahabi Mu'awiya al-Kushairi, Allah ya ƙara yarda da shi, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma haqqu zawjati ahadina alaihi? Shin matar ɗaya daga cikin mu me haƙƙin ta ne a kansa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa da shi: tut'imuha idza ta'imta, wa taksuha idza iktasaita, wa la tadrib al-wajha, wa la tuqabbih, wa la tahjur illa bil bayt. Duk lokacin da ka ci abinci, to ka ciyar da ita. Kar ka je ka ci wainar kwai, ka ci abinci mai kyau, ka yi ainihin wato tana ba daidai ba ne. Wannan yana daga abin da yake kawo lalacewar ainihin. Allah ya ba ku karbuwa, Allah ya ba ku karbuwa, Allah ya sa ainihin albarkar da manya za su sa muku, to Allah ya yi wannan ainihin yauƙi ga wannan albarka ta bazu ko ina da ko ina. Allah ya taimake mu martaba, Allah ya taimake ku, Allah ya muku jagoranci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri da Sheikh Malam Nura Ramzan. Da fatan kamar yadda muka faɗa da mun ce muka yi ɗan tsokaci zai a cikin littafi mai suna Aure Tushen Al'umma. To, abu na gaba shi ne za mu kirawo Ustaz Tijjani Ɗanfari, shi kuma zai mana magana akan wato wajibin ba da zakka da hatsarin hana ta, wanda yana ɗaya daga cikin malamai shi ma a wannan jiha ta mai albarka wanda yake ilmantar da mu. Malam Tijjani Ɗanfari, tafaddal. Kuma muna wa wakilin wato mai girma gwamnan Kano.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, salatan tu'arrifna biha iyyah. Mai alfarma sarkin musulmi, mai martaba sarkin Kano, mai martaba sarkin Zaria, babban shehu, mai martaba sarkin Katsina, babban shehu Shehu Muhammad Salga, manyan sarakuna, manyan shehunai, wakilan sarakuna da wakilan gwamnonin jihohi da manyan baƙi da yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan littafi wanda babban malami Shehu Malam Tijjani Bala Kangawa ya rubuta akan wajabcin zakka da tsoratarwa akan waɗanda suke hana zakka da amfani da zakka take kawowa a cikin al'umma da kuma arziki da falala take kawowa a lahira, malamin ya dunkule su a waje ɗaya, sannan ya warware ya bayani daki daki. Da farko malam ya yi bayani akan yadda zakka take ba idan mutum ya ba da zakka ba taimako ya yi ba, ba alfarma ya yi ba, ba sadaka ya yi ba, a'a, wani abu ne wanda yake dole, ibada ce ta dole mutum ya yi. Ko yana so ko baya so dole ya yi, idan bai yi ba kuma akwai hukunci da Allah ya tanada saboda shi. Saboda haka talaka ya ɗauka ba ta shafe shi ba, a'a, ta shafi mawadaci da wanda ba mawadaci ba. Shi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya kawo cikin hadisi cewa hikimarta a karɓi kuɗi, dukiya ko abinci daga mawadatan ku a ba wa talakawan ku. To wannan shine hikimar zakka. Saboda haka kake shi ma talaka ran da ya zama mawadacin, ana zakkan nan tana nan wajibi ce akan sa ran da ya samu wannan dukiya. Zakka ɗin nan a cikin littafin ya yi bayanin irin falalarta da yadda idan aka tsaya aka bayar da ita yadda ya kamata za a samu sauƙin wahala da sauƙin talauci. Ya yi bayanin cewa mumini wanda imani ya cika a ransa ba zai so ya ga mumini ɗan uwansa a cikin wahala da tsanani ba. Saboda haka wannan zakka tsarki ne ga dukiyoyinku, tsarki ne ga zaman lafiyarku, tsarki ne ga dukkan A wannan guri malam ya ja kunne, yanayin ba da zakar ba wayo ba ne, ba dabara ba ce. Idan mutum ya dabara, to Allah ya san wannan dabara. Idan ya wayo, Allah ya san wannan wayo. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka yi hukunci tsakanin mutum biyu, ɗaya yana da gaskiya, ɗaya ba shi da gaskiya, amma mara gaskiya ya fi baki, ya fi gwanintar magana, sai ya malƙaye magana har alƙali ya ba shi gaskiya, shi alƙalin bai sani ba, to ranar kiyama Allah zai sake wannan shari'a. Za a ba mai gaskiya gaskiyarsa, a ba mai ƙarya ƙaryarsa. Saboda duk mutumin da malamin ya yi bayanin cewa a cikin littafin cewa in za ka ba da zakka ba dabara, Allah ya riga ya lissafa ɓangaren da za a ba zakka da zuwa za a ba zakka. Ya yi gargaɗi akan mutane da suke dabara, aboki ya ba aboki, ko mutum ya ba matarsa, ko ya kaza, duk wannan ba dabara ba ce, domin ka cuci kanka, ka cuci al'umma, ka jawo fitina, ka jawo tashin hankali, ka jawo hanyar da Allah zai fushi da mutane. Saboda haka a ciki kuma ya yi bayanin abubuwan da ya kamata a fitar zakka. Ya ɗauki salon wajen abinci, dawa, gero, zakka, sannan kuma ya yi bayanin yadda kowa zai fahimta. Wani abu shi a cikin littafin shine littafin sai ya ɗauki mataki biyu. Littafin an yi shi ne saboda almajirai waɗanda ba su karatu da yawa ba, kuma aka yi shi yadda zai gamsar da wanda ya yi karatu da yawa. Shi wanda bai karatu da yawa ba, aka dinga yi da harshen Hausa gwari-gwari. Shi wanda bai karatu da yawa ba, baya buƙatar hujja, shi dai a gaya masa abin da aka ce a yi a yi. In ka ce masa farillan alwala guda bakwai ne, shi ke nan ka gaya masa ya je yi. Shi ko mai ilimi da yawa, in ka ce farillan alwala guda bakwai ne, sai ka gaya masa Qur'ani ya ce kaza, Allah ya ce kaza, hadisi ya ce kaza, wani ya rawaito shi. To malamin sai ya yi wani abu. A wajen Hausa sai ya baka abin yadda ko baka taɓa karatu ba aka gaya maka za ka gane. Shi ko malami mai neman hujja, mai neman zurfin ilimi, sai a kawo hadisin da ruwayarsa da ingancinsa da komai aka baka wani. To idan ba a yi wannan biyayya ba, ka je kai gaban kanka, kake abin da ka dama, kace ba za ka bayar ba, ba su sarakunan ka bi ba, ba shugabannin ka bi ba, a Allah ka bi. Dan ba su kace a ba da zakka ba, ba su kace a raba ta ba, su iyakaci su kira abu Allah. Saboda haka muna fatan wannan littafi Allah ya sa ya amfani al'ummar musulmi gaba ɗaya. Muna kira kuma ga gwamnatin jihar Kano da sauran gwamnatoci da su taimaka wannan littafi ya yi sauƙi yadda zai kai hannun al'umma ƙasa-ƙasa, don da yawan mutanenmu sani ne ba su kuma yadda ake yi ba. Saboda haka muna fata Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu, Allah ya taimaki shugabanninmu, Allah ya ba su ikon yin adalci, Allah ya karfafe su, Allah ya yi musu jagora. Kuma ƙasar nan tamu da Kano, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Duk fitintunu da suke damu, Allah ya mana maganin su. Allah ya san dalilin zuwan su, ya san wanda ya kawo su, shi zai mana maganin su. Allah ya zama da ƙasar mu lafiya. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin.
Wakilin mai kaddamarwar, barka da zuwa Alhaji Lawan Audu. Zan kirawo malamin Sheikh Tijjani Bala Ƙarawi Fage da wannan hidima da ya yi da wannan abubuwan da ya don mai ya ilmantar da mu. Wannan littafin, littattafan ba su ne na farko ba, akwai littattafai da yawa na ilmari da yake yi, amma wa'annan dai ga su sun fito a karɓi.
اللهم صل على سيد الأبرار ونور الأنوار وسر الأسرار سيد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai alfarma Sarkin Musulmi kuma shugaban majalisar sarakuna ta ƙasa gaba ɗaya, kuma shugaban dukkanin abin da ya shafi harkokin addinin Musulunci na wannan ƙasa gaba ɗaya, mai martaba Sarkin Kano, mai martaba Sarkin Zazzau, hakimai da wakilan sarakuna, manyan malamanmu da suka zo wannan guri, sauran masoya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku na Malam Mai Ahalari. Malam Mai Ahalari, ina tsammanin kusan a Najeriya ma ba na tsammanin akwai wanda ya san shi. Amma ga littafinsa ya cika gidajen dukkanin malamai da almajirai. Yana da wuya wani mutum ya buɗe baki bayan ya yi karatun Alkur'ani ya ce bai karanta awwal ma yajibu alal mukallaf ba. Wannan ya ja hankali na wajen rubutu, amma babban abin da ya fi jan hankali na wajen rubutu shine Rubutu akan matsayin Annabi Muhammad. To wannan ce ta bani dama, saboda wani hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa wa man istaghfara kamar la zamba lahu. Wannan ne yasa na fara rubutu akan mu bar saƙo mu tuba, mu bar saƙo mu tuba. Daga nan kuma littattafai suke ta tafiya: falalar bin iyaye da hatsarin saba musu, sada zumunta yana sa arziki da tsawon rai, yanke zumunta yana kawo rashin arzikin duniya da lahira. Kuma na yi rubutu akan sakamakon haƙuri akan kowane baƙin ciki. Mai alfarma Sarkin Musulmi shi ya ɗauki nauyin buga littafin nan, muka raba wa bayan Allah a lokacin musabakar Alƙur'ani a Jigawa. To, bisa ga hakika rubutun littafi ba ƙaramin alkhairi ba ne, domin kullum zan samu text da waya, in na ce waye, sai ce littafin ka ne a hannuna. Allah ya ji kan magabata, Allah ya musu gafara. Hikimar wannan ne ma yasa sai na yi wata ƴar jaka ƙarama, na sa littattafai, na sa hoton makarantar mahaifina da mahaifiyata, domin alkhairin ya ƙara bin su, wanda duk ya ɗauka ya duba ya juya ya ce Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. To ni buƙata ta biya. Ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske, ina mai alfahari, alfahari ba na zunubi ba, kasancewar Allah shi shi. Mai alfarma, muna maka godiya. Mai martaba Sarkin Zazzau, dama ko babu komai ba sai na yi magana ba, tunda mai martaba sarki na kusa da shi. Shi ma muna alfahari waɗannan sarakuna masu albarka a ce yau ga su a cikin anguwar Fagge, to wannan mu abin alfahari ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Mai alfarma Sarkin Musulmi, bayan Allah ya bashi wannan mukami, ya ɗora mu akan wani gwadabe na mu zauna lafiya tsakanin ƙungiyoyin addinai. Ya nuna mana yanayin yadda za mu zauna lafiya tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Kullum yana haɗa kan musulmai da wanda ba musulmi ba. A irin wannan hikima ce ma muka fito da jadawalin kadda wanda yake musulmi in ka zagi wanda ba musulmi ba, idan ya zagi musulunci, kai ka jawo musulunci zagi. Muka nuna matsayin lokacin da aka zo rusa Ka'aba, wani bawan Allah ya fito daga ƙasar Yaman da niyyar ya rusa Ka'aba. Me ya jawo wannan? Wani musulmi ne ya je ya samu kanisa ta Kiristawa, ya yi kashi ya shafa a wajen. Aka gaya wa sarki a wannan lokacin, wane ne ya sa mana najasa a masallacinmu inda muke ibada? Aka ce wani Balarabe ne daga Makka. Ya ce to ni zan je ku rusa Ka'aba inda suke girmamawa. Ashe kada ka taɓa addinin wani mai addini domin kada ya taɓa naka. Kar ka ɗauka lanzir ko fetur ka je ka zuba a masallaci, a coci. Idan wani ya zo ya ƙona masallaci, kai ne ka jawo. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ma'aiki ya fara kira zuwa ga Allah, sun fara zagin gumaka saboda sun ji daɗin zamansu da manzon Allah. Sai Allah ya saukar da aya: wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi. Allah ya ce ku kai ku mu'minai, kar ku sake zagin gumaka saboda kada masu gumaka su zagi Allah. Wannan nassin Alqur'ani. Kun ga bai kamata ba musulmi ya buɗe baki ya faɗi irin wannan baƙar magana ga wanda ba musulmi ba. Akwai sunan annabawa, kar ka taɓa, domin idan wani ya taɓa Alƙur'ani, to ba wanda ya jawo Alƙur'ani wannan taɓawa illa kai. Saboda haka mai alfarma Sarkin Musulmi ya ɗora mu akan wannan gwadabe. Na biyu, a gurguje a taƙaice, mai alfarma Sarkin Musulmi ya ɗora mu akan wani gwadabe na tsakanin ƙungiyoyin addinin Musulunci. Ya haɗa mu gaba ɗaya. Akwai Izala ta Jos, akwai Izala ta Kaduna, akwai Munazzama wanda ga shugabanta a zaune, da sauran ƙungiyoyi. Muna haɗuwa mu yi ibada tare, a ci abinci tare, mu yi aikin alkhairi tare, har ma ya yi mana jagorancin zuwa.
Aikin haji tare muke zama gaba ɗayanmu mu yi duk abin da za mu yi, kuma Allah shi ne san abin da yake cikin zuciyar kowa, amma ya iya abin da zai yi. Muna godiya da mai martaba sarkin Kano, duk abin da za mu yi mai martaba yana tare da mu. Mai martaba Sarkin Zazzau, muna masa godiya, muna maka maraba kai ma. Mai martaba sarki, duk abin da ya shafi harkar makaranta, masallaci, wurare irin wannan yana zuwa yana bayyana fuskarsa, yana tahowa da zuri'arsa, suna ganin irin abubuwan da ake yi. Waɗannan littattafai da na rubuta, Aure Tushen Al'umma, akwai musibu da yawa da suka taso mana yanzu, musamman handset, wannan wayar hannu. Na ɗan yi bayani a cikinta. Idan ana neman mai lalata gida da lalata yara da kawo abubuwa fitinannu, to in aka samu wayar hannu, idan ɗan kasuwa yana kasuwanci da ita, mai sada zumunta yana sada zumunta da ita, to wayar hannu ta zama wata irin jakadiyar sharri a wani ɓangare. Ya kamata mu tsaya da kyau mu lura da ɗinke-ɗinke da suke fitowa ga matayenmu na musulmi waɗanda ba su dace da rayuwar addinin musulunci ba. Wata rana a sai da Aisha tana zaune da mijinta Annabi Muhammadu, sai Asma'u yadda ta shigo, sai Annabi ya kalle ta da wani zani mara kyau, sai Annabi ya canza fuska ya ce, "Asma'u, idan mace ta kai matuƙar irin wannan, bai kamata a ga wani abu a jikinta ba daga guri kaza sai guri kaza." Wannan littafi na Aure Tushen Al'umma yana da mahimmanci ƙwarai mu tarbiyyantar da 'ya'yan mu a kai. Fitintunin zamani kuma da alamomin tashin alkiyama, ɗaya daga cikin rigingimin da muka ɗan shiga ba da daɗewa ba, maganar ƙara kuɗin mai. To da mutane za su ɗau iza zilzilatul ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha, a samu malamai na zaure su yi wa mutum fassara su ga yadda hadisan Annabi Muhammadu suka yi maganar fito da ma'adanai, musamman fetur, su kwal, su kuza, su uranium da sauran duwatsu masu albarka cikin ƙasa, da yadda Annabi ya ambaci fetur da sunan baƙin zinare wanda nan gaba zai kafe, wa izal biharu fujirat. Duk da a ɗauko waɗannan ayoyi, nan gaba ma sai an nemi man ma gabaki ɗaya an rasa shi. Annabi ya ce a cikin mutum 1000, saboda rigimar fetur sai an kashe mutum 900, 100 ne za su yi saura, saboda wajen rububin ɗibansa gara mutane 900 su mutu a ƙyale mutum 100 saboda fitinarsa. A wannan littafi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi maganar malamai na ƙarshen zamani. Amma in an ce malamai, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Malamai waɗanda suke malamai, Annabi ya musu tambari, wannan ɓangaren su daban. Akwai makaranta amma da niyyar malanta, amma ba malaman ba ne, rigar malaman suka ɗauka suka sa, suke magana da harshen Larabci. Har Annabi ya ce idan suna magana, suna magana da irin harshenmu, amma Annabi ya ce imaninsu baya wuce makogwaro. Irinsu ne suke haɗuwa a masallaci sama da mutum 1000, bai ce coci ko kasuwa ba, a masallaci. Amma Annabi ya ce Allah bai da buƙatar su, za su fito daga masallacin gaba ɗaya babu mai imani. In an bi hadisan da suke cikin wannan littafi, insha Allah za a ga abubuwan da Annabi Muhammad ya faɗa cewa ma suna fita daga addini kamar yadda kibiya take fita daga cikin, ko an fito da kwarin, in an harba ta, in ta tafi ba za ta dawo ba. Annabi ya ce suna karatun Qur'ani amma suna fita daga addini kamar yadda kibiya in ta tafi ba ta dawowa. To duk da na ga dan masani ya zo, mai girma dan masanin Kano, ina ganin abu na ƙarshe sai maganar zakka da kyauta. Na ɗauki ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin, ayan nan mai tsawo ta ƙarshen suratul Baqara, sai na ɗauki bashi da rance da jingina da kyauta da yafewa da haƙuri ga wanda kake bi bashi. A ƙarshe sai na sa maganar riba, wanda ita ce take lalata duk ƙasar duniya. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Riba, sisi ɗaya na riba, kuɗin ruwa, Annabi ya ce zunubi 72 ne. Ɗan ƙaramin zunubin kamar wanda ya tara da mahaifiyarsa.
Sisi ɗaya na riba, annabi ba da wasa yake ba. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Kuma a can ƙarshe Allah ya ce wa man ja'ahu mau'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salafa. Akwai masu ba da kuɗi ₦100,000 da niyyar a ba su 130,000 ko da biyar, ko kuma ya ce ga kaya ka saya ba kuɗi a hannuna, 100,000 ne wannan kayan, amma 130,000 zan siyar ma, kuma zan siya 80,000. Ya siyar maka 130,000 kuma ya siya 80,000, ya baka a take a gurin ya ci ribar 50,000. Irin waɗannan kuɗaɗe da Makka da umra Allah bai karɓa ba. In ka ce labbaika, Allah zai ce la labbaika. Saboda haka maganar riba, duk da annabi ya ce wani zamani na zuwa kowa sai ya ci riba. Sabai suka ce ya Rasulullahi, kowa da kowa? Annabi ya ce kowa da kowa, wanda bai ci ba ƙurar za ta same shi. Wani zai je yi kasuwancin sai zo ya dafa abinci ka ci tare, ya baka riga ka sa ku ci tare, ya yi wannan ku ci tare, kaga baka ciyo ba an ciyo an kawo maka. Saboda haka na godiya ga mai alfarma sarki musulmi, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya jikan magabata. Ina godiya ga mai martaba sarkin Kano wanda uba, muna godiya mai martaba Sarkin Zazzau, muna mai masu alfahari zuwa ga wannan unguwa ta Fage, Allah ya saka muku da alkhairi. Muna godiya ga wakilai na gwamnoni da sarakuna da manyan malamanmu da suka turo ƴaƴayensu, Allah ya sanya mana alkhairi da albarka. Wannan gari namu Allah ya zaunar da mu lafiya, ƙasar nan tamu Allah ya zaunar da mu lafiya. Mu yi ƙoƙari mu yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk lokacin da kaga talaka yana faɗa da mai mulki, in ka bi baya baya mai mulkin ba shi da gaskiya. Da tsoron mai mulki ake ji, yanzu ba a tsoron mai mulki, amma akwai wanda ake tsoro din in shi yana jin tsoron Allah. Man khafa Allah khafahu kullu shay'in. Duk wanda yake jin tsoron Allah komai zai ji tsoronsa. Wanda duk baya tsoron Allah komai zai firgita shi. Abubuwan nan yanzu duk a firgice muke, kowa a firgice yake. Kana tafiya a mota a firgice, an taɓa ƙofar a firgice, ɓera ya taɓa ƙofar ɗakin ka firgita, kyankyaso ya hau kan takarda ɗakin kana neman fitar da za a kunna wani ne ya shigo. Ba a magana, saboda haka a firgice muke. Sai mun komo ga Allah da tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Na masu martaba fatan alheri, na musu godiya, na wa malaman mu godiya da fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya taimaki mai martaba sarki. An ji jawabi daga bakin shi mawallafin ma'anar littattafai Sheikh Tijjani Bala Ƙarawi Fage, kuma da irin tsokaci da ya a cikin wannan littattafai. Allah saka da alheri. To saboda lokaci a gurguje, abu na gaba shine sai jawabin babban bako mai jawabi wanda muna mai gabatar da wannan da Umar da littafin yana bayani ya shigo, Alhaji Dr. Yusuf Maitama Sule, wanda shi ne yanzu za mu bar masa filin mu ɗan ba shi minti 5 don ya ce wani abu. Gangana ya ko shi ma ya shigo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi, mai yadda ya so kan wanda ya so, yayin da ya so, a inda ya so, ko ana so ko ba a so. Mai ba kowa komi, ba shi buƙatar komi a wurin kowa, kowa ke da buƙatar komi a gare shi. Mamallakin mamallaka, mai ba da mulki ga wanda ya so, ya fizge daga wanda ya so, ya ɗaukaki wanda ya so, ya kaskantar da wanda ya so. Lillahi wahidul qahhar. Sarkin da ba shi da nan ballantana ya canja, ba shi da can ballantana ya canja, ko ina yana nan. Ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Na farko ne ba da gida ba, na ƙarshe ba da ƙarewa ba. A bayyane yake ba a ganinsa, a ɓoye yake ba don baya nan ba.
Sarkin da ya kasance tun kafin kasancewa ta kasance, kuma zai kasance bayan kasancewa ta gushe da kasancewa. Lillahi wahidul qahhar. Allah, mun gode maka. Allah, mun gode maka. Godiyar da harshe ya kasa, labba ba za su iya ba, zuciya ta gaza. Allah, ka karɓi godiyar dan rahamarka, ba dan godiyar ta isa ba. Tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shugaban manzanni, cikamakin annabawa, Muhammadu dan Abdullahi, babban masoyin Allah, babban badadan Allah, ba a yi ba, ba za a yi ba. Allah ya ƙara tsira da aminci a gare shi. Allah ya ƙara soyayyar mu da shi. Mai martaba sarkin musulmi, Amirul Mu'minin, shugaban musulmi, jagoran musulmi. Mai martaba sarkin Kano, uba jagora limami danga abin jingina. Mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara zumunci ya kiyaye shaitan. Wakilin Sarkin Bauchi, wazirin Bauchi, wakilin Lamiɗan Adamawa, kuma wakilin mai ƙaddamawa Ɗahiru Mangal, da dukkan sauran jama'a, ‘yan uwa musulmi, maza da mata, yara da manya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan littattafai da aka yi sun zo a kan daidai, domin sun zo a lokacin da ake buƙatar bayani wanda zai gamsar da mutumin yau. Zance ake na aure, zance ake na ƙarshen zamani, zance ake na samun duniya. Duk kuma musulunci. Zance ake yi na musulunci baki ɗaya. Shi musulunci abin sha'awa. Shi ne addinin dukkan mutane tun daga zamanin Annabi Adamu alaihi salatu wasalam har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Adamu musulunci yayi. Annabi Nuhu, wanda shine mursali na farko, musulunci yayi. Annabi Ibrahim musulunci yayi. Annabi Musa musulunci yayi. Annabi Isa musulunci yayi. Sauran ma musulunci suka yi duk. Dan haka ma a Alƙur'ani Amana Rasul ta zo mana da bayani. Amana Rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kuma ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Duk mu'mini ya yarda da Allah da mala'iku da littattafan da Allah ya aiko da su, kuma ya yarda da dukkan manzannin nan. Yace kuma la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambantawa a tsakaninsu. Ran da duk wani musulmi ya ce bai yarda da Annabi Musa ko Annabi Isa ko Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, ya fita daga musulunci. Dan sarki da dai wata rana ta cewa ni ɗin nan Kirista ne, ni ɗin nan Bayahude ne, ni ɗin nan musulmi ne, ni ɗin nan. Sai wani ce, a shi kenan, ya kama zama Kirista. To ya za ku ce da wannan ayar? Kullum amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kuma la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Ai ni na fi ma Kirista zama Kirista, domin Kiristancin nan ce na imani da shi na farkon. Haka ma Yahudancin na farkon, yadda ya zo daga annabawan, yadda Allah ya faɗa musu. Kuma shi musulunci ya zo ne don ya gyara kurakuran da wasu suka kawo a cikin addinan Allah da suka zo. Shi musulunci ya zo ne daga ƙarshe don shi ne ya kawo, ya tattara dukkan addinan. Mutane da Allah ya halicce su, tunaninsu yana samuwa ne kaɗan-kaɗan. Mutanen Annabi Nuhu tunaninsu ba irin mutanen Annabi Musa ba ne. Na Annabi Musa tunaninsu bai kai ya mutanen Annabi Isa ba. Haka na Annabi Isa tunaninsu bai kai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Amma duk musulunci suke yi. Dukkaninmu muna bin addini ɗaya ne, shine bauta Allah. Amma da musulunci ya zo sai ya haɗe su duka, sai ya shafe su. Don haka yau musulunci shine addinin za a yi. Kuma shi addinin musulunci da muke cewa shari'a, shari'a ta zo da komi. Duk rayuwa ta ɗan adam tana cikin shari'a. Yadda za ka zauna da iyalinka, yadda za ka zauna da abokanka, yadda za ka yi ciniki, yadda za a yi mulki, yadda za a yi komai da komai. Addinin musulunci ya zo da shi.
Addinin musulunci idan da mutane za su yi ƙoƙari su fahimce shi, to za su ga addini ne wanda zai kawo zaman lafiya a duniya. Musulmi na gari shine abokin zama, domin zai ga mutuncin kowa, ba zai tsangwami kowa ba, ba zai zalunci kowa ba. Lakum dinukum waliya dini, idan baka addinin musulunci ka je ka yi in yi nawa, babu zancen tsangwama. Ba a ce ka zalunci wani ba dan baya addinin ka, ba a ce ka cuci wani ba ko ka muzanta wani dan baya addinin ka. Addinin musulunci duk bai kawo da wannan ba. Musulunci kenan. Musulunci, ni ina faɗa mutane ban yi karatu ba, Shehu guntsane ni, guntsani ke a wajen malamai in ƙirga. Amma abin da na fahimta, duk wani abu wanda shari'ar musulunci ta kawo, idan ka dube shi da idan rahama, za ka gani alheri ne ga mai bin wannan musulmi, alheri ne ga wanda suke tare da shi ko ba musulmi ba, alheri ne ga ƙasar. Yanzu misali, hijabi da ake yi, idan ka dubi hijabi, ai mai yin hijabin tana suturta kanta. Kai da kake zaune idan lalatacce ne baka ga tsiraicinta ba, ballantana zuciyarka ta kawo maka zancen lalata. Nan wurin ba zai mummunan suna ba a ce unguwan nan ko lungun nan ko garin nan ana fyaɗe. Saboda haka hijabi ya zama amfani ga mai yi, zama amfani ga wanda yake kallon sa, ya zama amfani ga jama'ar da ake yi a cikinsu. Haka addinin musulunci yake. Kuma addinin musulunci bai kawo tsangwama ba, ko da na kabilanci ne. Yanzu gashi muna gani a Majalisar Ɗinkin Duniya, na ga wata aya da aka rubuta, da aka ɗauko daga Ƙur'ani a ƙofar Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan ayar ita ce Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan ayar ita ce: ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah subhanahu wa ta'ala ce na halicce ku namiji da mace, jinsi jinsi, kabila kabila, dan ku fahimci juna, ba dan ku faɗa da juna ba. Halittar mu da aka yi jinsi daban-daban, kabila daban-daban, ba dan mu faɗa da juna ba ne, dan mu fahimci juna Allah ya ce. To kuma Allah ya ce ba wani wanda ya fi tsaro a tsakankanin ku sai wanda ya fi tsoron Ubangiji. Wannan shine abin da yake faruwa. To me yasa ake kawo rikici a wannan? Rashin adalci. Adalci shi ke kawo zaman lafiya. Adalci shi ke kawo ci gaba. Adalci shi ke kawo zamantakewa mai daɗi. Adalci, adalci, adalci. Sultan Muhammad Bello, Allah ya kai rahama kabarinsa, ya ce mulki yana tabbata da adalci ko da da kafirci, amma baya tabbata da zalunci ko da da musulunci. Wani bature da Bajamuse ya taɓa zuwa daular Shehu Usman zamanin Sultan Muhammad Bello. Da ya koma gida ce, na je na tarar da ƙasar da mutane suke amfanin adalcin shugabansu. Yace a wannan daula inda Muhammad Bello ke sarkin musulmi, da za ka ɗauko tukunyar zinari ka cika ta da zinari, ka ba tsohuwar nan ta ɗauka daga wannan gefe zuwa wancan gefe, komai nisan da ke tsakani babu ɗan rakiya, za ta kai wannan tukunyar ba tare an tsare ta an mata fashi ba, saboda adalcin Muhammad Bello. Adalci. Adalci shine tushen komai, zalunci shine tushen sharri, adalci tushen alheri. Duk abin da kuke gani yana faruwa a yanzu rashin adalci ne, ba ma a mulki ba. Rashin adalci ai shi ke kawo ɓacin auren. Shi aka yi cuci matarka ko ta aka ke ki cuci mijinki. Duk adalci ne da an karanta an fahimci abin da ake ciki. To yadda muke yi da aure, na ji daɗi da malam ya zancen aure. Ni da ina da iko da ina da ilimi, irin yadda kuke sakin nan, ni mace kamar hula ce yanzu sai sake ta. An manta da abin da sallallahu alaihi wasallam ke cewa halalin da Allah ya fi ki shine saki. Halal ne amma Allah baya son sa. Amma mu har kasaita muke da shi. Ni yanzu yanzu sai sake ta kamar cire hula ne ko cire jamfa. Yadda ka san jamfa a Jos haka aure haka Allah ya ce. To ni da ina da iko, wallahi idan ka zauna da matarka shekara 15 ko fiye da haka, ka haifa ta kace za ku aure, sai in ce sai an raba gidan an ba ta rabi, kai ka tafi da rabi dan ubanka. Abubuwan Sha'anin aure ga yadda yake da iyalinsa, har ma raba aikin gida ake da shi. Wata rana wani sahabi ya zo ya sallama bai fito ba, da ya fito sai ce ai yau ranar aiki na ce, wanke wanke. Yanzu matarka ga goro a bayanta tana hura wuta, ta ɗora tukunya akan wuta tana yin tankaɗe, ga wani yaro yana rarrafe zai mata ɓari, sai ce da Allah mai gida wanke min tangaran ɗin nan, sai ki kaji mara kunya, ni ne kuma zan wanke miki tangaran ki dube ni. To ga sallallahu alaihi wasallam da shi ake yi, dan me ba za mu mutunta matan mu ba? Sallallahu alaihi wasallam kullum idan ya fito sai ya zaga ya gaida iyalinsa. Mu ba mu san haka ba. Wai ma har za ka shigo cikin gidan wai ka dinga bata rai, ni ba na sakin fuska ba, idan na shiga yadda ka san sa haka nake a gida, san banza san wofi yadda ka san sa ne kai. Wannan ba daidai ba ne, ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne. Ko kuma ka gamu da wani mutum wanda ba musulmi ba ka tsangwame shi, da haka za ka jawo shi. Allah yana cewa ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, ku kira zuwa hanyar Ubangiji da hikima da lafazi mai kyau. Arnan banza, arnan banza, sabon duka wa ya ce ka faɗa? Allah bai ce ba. To rashin fahimtar abin shi sa muke abubuwa da yawa. Wannan littafi da malam ya fito da shi, Allah ya maka albarka Tijjani Malam Rabi. Na ji daɗi domin ya zo kan faɗuwa ta zo daidai da zama. Harkar da kake cewa na zancen samu a duniya, ai samun nan da kuka gani Dujal ne ya bayyana. Ni fa a wuri na da ake cewa ya juju wa Majuju da Dujal, ya juju wa Majuju, wayannan tekun ne masu kaiwa da kawo. Dujal kuma samun duniya ne na haram. Domin an ce Dujal ɗin nan idansa ɗaya yana hawa jaka, jakar tana kashi, kashin tana giya, mutane suna gudu suna rububi suna ɗauka suna ci. Ido ɗayan nan duk mumini idansa biyu, na dama yana duban lahira, na hagu yana duban duniya. Na Dujal na hagu ne duniyar kurin yake kallo, ba ruwansa da lahira. Jakan nan duniya ce, kashi ko ai najasa ce, amma aka ce tana giya. Najasa mai daɗi shine haram, shine yau abin da kowa yake so. Mutane sun manta akwai hutuba da ake yi wanda Muhammad Bello ne Allah ya gafarta masa, da yake cewa halalun ha hisabun wa haramun ha iqabun wa mutashabiha bala'un wa balwa. Ai a lahira wannan dukiyar duk da ake tarawa halal din ce ma za a yi wa hisabi. Kayan alheri, kayan zakka, ka taimaki yan uwa, ita za a yi wa. Wa haramu ha iqabun, haram din kuwa wannan hukuma ce kurum. Wa mutashabiha wanda take baina baina ba a sani ba, haram ce halal ce, bincike ne mai tsanani. Kuma sharrin dukiya jama'a a nan taka ce in kana da rai, kana mutuwa ta magadanka. Su sun gada halal, in sata kai, in zamba kai, in maguɗi, in rubda ciki kai, su halal suka gada. To babban abin idan suka yi aikin alheri da dukiyar nan nasu ne, amma idan suka yi sharri da dukiyar kana da kamasho. Ashe gara ka aikin alheri ma tun kana duniya da abin da Allah ya baka, kuma mun ƙaunace ta tun da yake ga yadda za ta jawo mana. Bayanai irin waɗannan muke so, musamman kuma bayanai na zamantakewa. Jama'a, musulunci ya kawo zama iri uku. Idan ka samu kanka ba ku da yawa, ku musulmi an fi ku yawa. Sallallahu alaihi wasallam da ya fara buya bayyana a Makka, ai ba su da yawa, ya zauna lafiya, bai buga da ba. Da ya je Madina, da shi da mutane na Madina, kafiran Yahuda da Kirista suka cancara, sai ya yarjejeniya da su, mu zauna lafiya da ku, ku taimaka mana mu taimaka muku. Sai ya zo su ne suke da majority, su ne suke da yawa, mulkin ya komo hannunsu, bai takura musu ba, bai tsananta musu ba, duk abin da su cancanta yana ba su, ya yi musu adalci. Adalci shi ne musulunci. To jama'a, abubuwa irin wannan shi muke so mu gane cewa musulunci bayan ka ce ka imani da Allah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ai bayan imani da Allah da kaɗaita Allah, babbar ibada a cikin musulunci ita ce sallah. Idan ka yi sallah Allahu akbar, ka tuna da wanda ya halicce ka, da dalilin da ya sa halicce ka, ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce bai halicce ku da mu da aljanni ba sai dan mu bauta masa. To wace irin bauta? Yana da gona ne da za mu masa noma?
Yana sa riga ne mu sa za mu wanke masa mu goge, za mu share masa gidansa, ba ya da buƙatar wannan. Bautar da za ka yi ka bauta ya uwanka. Idan ka yi da sallah sai ka ce assalamu alaikum. Assalamu alaikum nan ga kowa da kowa, da musulmi da kirista da bayahude kai da dan banzan ma da yake ba Allah, assalamu alaikum, za mu zauna lafiya kai. Shi ne abin da musulunci yake cewa, domin musulunci addini ne na kowa. Sauran annaba da aka aiko su zuwa al'ummar su aka aiko su, amma sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ma arsalnaka illa kafatan lin-nas bashiran wa nadhira. Duk duniya aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma rashin fahimta, aure ba mu gane ba, ko kuma mun gane shakiyanci yana sa ba ma aiki da abin da muka karanta. Amma akwai buƙata mu dinga faɗakar da juna, kuma mu dinga haƙuri da juna kamar yadda musulunci yake. Da duniya za ta yi aiki da wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr, da ba za a yi tashin hankali ba. Allah ta yi dan adam da yayi asara, mutum ya asara. Sai mun yi wa'ina abu ne guda huɗu: mun yi imani da Allah, mun yi aiki na gari, kuma muka faɗa wa juna gaskiya, muka yi haƙuri da juna, muka faɗa wa juna gaskiya, muka yi haƙuri da juna. Idan aka yi haka duniya za ta zauna lafiya. Amma a tabbata adalci abubuwan da suke same mu a duniyar nan a yanzu, kamar yadda Malam Tijjani ya ce, sai du'a'i. Allah ya fi ƙarfin komai, amma mu ma mun yi.
Bakin mu, iyayenmu da suka zo wannan waje, za mu tafi kai tsaye wajen wakilin mai ƙaddamar da wannan littafi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma Sarkin Musulmi, mai girma Sarkin Kano, Alhaji Ado Bayero, mai girma Sarkin Zazzau. A madadin mai ƙaddamar da wannan littattafai da Sheikh Tijjani Bala Kalarawi ya wallafa su, Alhaji Ɗahiru Barau Mangal, wanda Allah bai sa ya halarci wannan babban taro mai muhimmanci mai alfarma a wajensu ba, shi ne ya umarce ni da in zo in ƙaddamar da waɗannan littattafai a madadinsa. Da farko ya ce in miƙa roƙon alfarma ta rashin samun damar zuwansa a wajen mai martaba Sarkin Musulmi da mai martaba Sarkin Kano da mai martaba Sarkin Zazzau. Allah ya ƙara sarki lafiya. Saboda haka ya umarce ni da in ƙaddamar da waɗannan littattafai. Saboda haka mu a madadinmu, a madadin shi mai ƙaddamar da wannan littafi, littattafai guda uku masu alfarma, masu inganci, masu girma. To akwai Mustapha Garba, shi ma ya sayi kofi biyu akan 50,000. To mu mun ƙaddamar da wannan littattafai guda uku ma akan naira miliyan 5. Allah ya taimaka. Saboda haka kowa yake buƙatar taimakawa kuma sai ya taimaka da miliyan ya karɓi wannan littattafai, sai ya ba su. Allah ya taimaka.
Allah saka da alheri. An ji ƙaddamarwa.
Kazaure ya sai kwafi guda 10 a kan naira 100,000. Mai martaba Allah da sarki, mai martaba sarkin Kazaure ya sai kwafi guda 10 a kan naira 100,000. Akwai sarkin Kwamiri Alhaji Ahmadu daga jihar Nasarawa, shi ma ya sai kwafi 10 a kan 200,000. Akwai Alhaji Dr. Aminu Ɗantata, shi ma ya sayi littattafan nan a kan naira miliyan 5. Akwai Kawaiya, su kuma sun sai waɗanda littattafan a kan naira miliyan 1. Allah ya taimaki sarki. To akwai shi kansa sarkin lafiya, mai martaba sarkin lafiya, shi ma ya sai set biyar na littattafan nan a kan naira 100,000. Allah saka masa da alheri. To akwai masu tallafawa mai ƙaddamarwa kamar yadda yake a rubuce wajena, akwai Alhaji Aliko Dangote. Idan akwai wakilinsa sai ya taso ya faɗi shi kuma nawa ne a tasa ƙaddamarwa. Allah Ubangiji ya saka masa da alheri.
Assalamu alaikum. Mai alfarma sarkin musulmi, martaba sarkin Kano, mai martaba sarkin Zazzau, a madadin Alhaji Aliko Dangote, wanda ya sai kwafe na wannan littattafai guda 500 a kan miliyan 2.5. Akwai Alhaji Salisu Sambajo, a kwafe 10 a kan 100,000. Akwai Ɗanladi Hanga, kwafe 10 a kan 100,000. Akwai Ahmad Rabi'u, kwafe 10 a kan 100,000. Allah ya taimake mu.
Allah saka da alheri. Idan akwai wakilin Abdulsamad Isyaku Rabiu ko kuma Alhaji Sabi Bako, dukkanin suna cikin masu tallafawa. Akwai Alhaji Kabiru Sani Hanga, akwai Alhaji Kabiru Sharafudu. Idan dai suna nan suna cikin masu ƙaddamarwa. Yan minti uku huɗu da suka rage saboda manyan baƙinmu mu tafi jawabi na gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mai alfarma sarkin musulmi, mai martaba sarkin Kano, mai martaba Sarkin Zazzau, wakilan sarakuna baki ɗaya da manyan baki da suka halarci a wannan wuri, maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A madadin mai martaba sarkin Daura, Alhaji Umar Faruk Umar, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara tsawaita zamaninsa, ya umarce mu da mu zo mu wakilce shi a wannan muhimmin taro mai albarka, wanda ba don uzuri da ya tsare shi ba, ya so a ce ya halarci wannan wuri saboda muhimmancinsa. Amma duk da haka ya ce lallai ya zama wajibi a yabawa mawallafin wannan littattafai, akwai masa a kuma yi masa addu'ar ya zama kullum an ƙara gaba, da kuma kira ga na baya su yi koyi da irin wannan ƙadari. Daga ƙarshe, mai martaba sarki ya umarce mu da mu sai kwafin waɗannan littattafai guda goma goma a kan naira 250,000, ba don sun isa ba idan aka dubi muhimmancin waɗannan littattafai. Muna roƙon Allah, Allah ya sanya su zama amfani ga jama'ar musulmi baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sannan akwai wato kwafi 50 a mai martaba sarkin Lamiɗon Adamawa ya sai kwafi 50 a kan naira 500,000.
Allah saka masa da alheri, Allah ya ƙara lafiya. Kwafi 50 akan ₦500,000. A cikin ne masu ƙaddamarwa, idan akwai wakilansu, minti 2 ya rage mana. Akwai Alhaji Shehu Ashaka idan yana kusa ko wakilinsa, akwai Dr. Muhammadu Indimi idan yana kusa, wakilinsa, akwai Sardauna Atiku, akwai Ɗanlami Alhassan, akwai wanda yake saƙon Alhaji Sani Ɗan Samba da ya zo, da fatan Allah saka masa alheri. Akwai Alhaji Rabi Isiyaka Rabiu, akwai Alhaji Musbahu Isiyaka Rabiu, akwai Alhaji Nura Alhaji Abdullahi, akwai Bature Alhaji Bature Abdulaziz, shi ma na nesa, akwai Alhaji Muhammad Sani Abacha da Ɗanlami Sani Hanga, ko da yake shi ma na ga wannan. Idan dai akwai wakilansu, ɗan mintunan da ya rage sai su zo su faɗi da minti 2 ko kuma ƙaddamar da littafi.
Mai martaba Sarkin Musulmi, mai martaba Sarkin Kano, mai martaba Sarkin Zazzau, 'yan majalisa masu martaba, hakimai, manyan malamai da wakilan gwamnoni da sauran sarakuna. A bisa umarni na mai martaba Sarkin Zazzau, ya umarce ni da in sanar nasa gudunmuwa na wannan littafi da ake littattafai da ake ƙaddamarwa miliyan 1. 'Yan majalisa na masarautar Zazzau 500,000. Alhaji Bashar Aminu Iyan Zazzau 500,000. Jimla ya kama miliyan 2. Kuma yana ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba wannan mawallafi ikon ƙaddamar da waɗannan da yin rubuta waɗannan littattafai don amfanin musulmi. Allah shi ƙara mana lafiya da zama lafiya. Ran sarakuna.
Saka da alheri, Allah ƙara sarki lafiya. Akwai kayayyakin da sawa mai martaba sarki, Allah wani ya saka da alheri. Ɗanladi Sani Hanga shi ne ya karanta na su Alhaji Adamu, da fatan Allah saka musu da alheri. To minti ɗaya. To muna godiya ga mai martaba Sarkin Zazzau, an ce shi ma ya siya ₦1 miliyan kamar da aka zo aka faɗa, ɗan majalisar naira 100,000, sannan kuma yan Zazzau ₦500,000. Allah taimaki sarki, girma naira miliyan 2. Allah saka da alheri. Zazzau sun ba da ₦2 miliyan akan wannan littattafai, to Allah taimaki sarki, muna godiya. A sauran minti ɗaya idan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ولمن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. Mai martaba Sarkin Musulmi, mai martaba Sarkin Kano, mai martaba Sarkin Zazzau, sauran iyayen sarakuna, masu girma wakilan gwamnoni wanda suka zo nan, sauran wakilan manyan mutane da suka zo wannan wuri. Salatu wassalamu ala khairil bariya. Assalamu alaikum. Biki ko wani taro irin wannan wanda da aka gayyata aka ga bai zo ba, to tsakanin da Allah yana a gurin. Domin kamar yadda aka riga aka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, "Al-mar'u ma'a man ahabba aina ma kana." Saboda haka ya mai martaba, masu martaba sarakuna, sauran manyan jama'a, mai girma gwamnan jihar Katsina yana nan gurin domin zuciyar shi na nan. Muna tare jiya da daddare Abuja, ya ce ya so ya zo wannan guri, ba zai samu halin zuwa ba, ni in taho yanzu daga Abuja domin mahimmancin wannan abu da za a yi. Saboda haka ina murna ga shi wannan wanda ya wallafa wannan abubuwa, wannan littattafai, kuma
Man sanna sanatan hasanatan falahu ashru amsalha wa liman iktada bih. Shi mai talifi ya san wannan, wanda ya san wannan ya san wannan. Saboda haka ba abin da aka tara ba ne ba abin dibawa, illa abubuwan da za su biyo baya ta amfani da waɗannan talifai da aka yi. Saboda haka mai girma gwamnan jihar Katsina ya sayi kowane littafi guda ɗaya a wannan wuri da aka rubuta, littattafan nan guda uku an saye su a ₦500,000, da kuma fatar Allah shi sa a yi amfani da waɗannan littattafai kamar yadda mai talifi yake buƙata domin ƙaruwar al'umma a wannan ƙasa tamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu martaba.
Allah saka da alheri. A Katsina a madadin gwamnati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ƙara sarki lafiya. Allah taimaki sarki. A mai martaba Sarkin Ringim ya turo ni domin na wakilce shi saboda bai samu damar zuwa wannan taro mai albarka ba. Ya ce na fata Allah sa a yi taro lafiya, Allah ya ƙare lafiya. Kuma ya turo ni in sanar cewar ya sai kwafi 10 na wannan littafi a kan kuɗi ₦100,000. Allah ƙara sarki lafiya.
Allah ya taimaki sarki, muna godiya ga mai martaba Sarkin Ringim. Akwai wakilin mai martaba Sarkin Katsina, shi ma za mu ji sakonsa. Allah ya
Manyan baƙi maza da mata, assalamu alaikum. Mai martaba Sarkin Katsina ya turo ni in wakilce shi a wannan taro, bai samu damar zuwa ba saboda shirin karatun Alƙur'ani da ake a jihar da ƙasa baki ɗaya. Amma yana maka murna na wannan littafi, Allah ya sa albarka. Yana godiya ƙwarai da gaske. Abin da ya wakilce ni da in sai kowane littafi cikin guda uku ɗin nan naira 300,000. Allah ya sa alheri.
Allah saka da alheri wakilin mai martaba Sarkin Katsina, kamar yadda aka ji ya ba da gudunmawarsa. To aka Alhaji na Lado Bakin Zu shi ma ya sai kwafin littattafan nan akan ₦2,000, saboda haka ka je can ka biya da ina ake biya nan. Akwai na to akwai wakiliyar wato matar mataimakin shugaban ƙasa, wato Alhaji Namadi Sambo, to wakiliyar ta zo ya sai ɗinta, mune mata maraba da fatan Allah mai da ita gida lafiya. Akwai wato Alhaji Kabiru mai sabulu, shi ma ya shigo, muna masa barka da zuwa. To mai shi ma ya sayi kwafi akan ₦100,000. Allah ya taimaki sarki. Wakilin gwamnan Kebbi Alhaji Kabiru mai sabulu shi ma ya sayi wannan littattafan akan ₦100,000. A 50,000, 50,000, kake 50,000. To, ana nuna mun lokaci, Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya. Wannan shi ne kaɗan daga cikin 'yan uwa da abokan arziki wanda suka zo suka sa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد. Mai alfarma Sarkin Musulmi, mai martaba Sarkin Kano, mai martaba Sarkin Zazzau, sauran sarakuna da annan manya-manyan mukarraban gwamnati da sauran jama'an musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina son ɗauki wannan dama
Sako na gwamnatin jihar Kebbi waɗanda suke suna Abuja da shi acting gwamna da shi mai girma gwamna kan shi wanda za a zaba bi izinin ta'ala jibi insha Allah a rantsar da shi bi izinin ta'ala. Saboda haka sun aiko ni domin in sayi waɗannan littattafai masu albarka masu muhimmanci ga musulmi baki ɗaya akan kuɗi ₦1 miliyan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah saka da alkhairi.
Muna cike da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan ɗakin taro domin ƙaddamar da wannan littattafai masu amfani ga jama'a musulmi. An yi jawabai daban-daban daga bakin malamai da masu sani. Zuwan mu nan shine mu nuna goyon bayanmu da farin cikinmu ga wannan aiki da ɗan uwanmu ya yi na alheri, kuma mu ƙara kira ga sauran 'yan uwanmu malamai wanda Allah ya ba wannan ilimi na addinin musulunci, su ma su buga littattafai irin waɗannan domin ƙaruwar al'umma. Addinin musulunci bai yiwuwa ba za a iya shi ba sai da ilimi. Saboda haka muna jinjina wa Malam Bala da wannan aiki na alheri da ya sa a gaba, kuma muna son mu ƙara kira gare shi ya ƙara ɗaura ɗamara ya rubuta littattafai da yawa irin waɗannan domin ƙaruwar al'umma. Muhimmancin waɗannan littattafan su ne ya sa muka taso da Sokoto muka zo nan domin ƙaddamar da su. Kuma dole ne don aikinmu ne ɗan musulmi da ya sa aikin addinin musulunci a gabansa, ya kamata mu goya masa baya, mu taimaka masa domin samun nasarori. Mun sha aiki da Malam Bala tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan matsayi. Kuma abin alfahari ne a wajenmu a kan dagewar da ya yi domin ganin an ƙara yaɗa addinin musulunci, musamman ta rubuce-rubucen littattafansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da ladan wannan aiki, mu kuma da muka zo ya ba mu ladan zuwa, dukkan mu tare da aljanna firdaus. Muna godiya a koyaushe ga Sarkin Kano domin tsayin da ya yi na ganin addinin musulunci ya yaɗu ba a ƙasar Kano kawai ba, zuwa faɗin ƙasar nan. Muna yi ma duk wanda ya zo nan fatan alheri da addu'a ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a aljanna firdausi tare. Kamar yadda muka saba, muna haɗa wannan littattafai ne. Za mu ɗauki nauyin buga wannan littattafai, kowane littafi domin a kawo mana Sokoto mu raba ma jama'a musulmi. Kowane littafi za mu ɗauki nauyin buga shi kwafi 2,000 domin a kawo mana su mu raba ma jama'a musulmi domin su samu ƙaruwa da kuma yin ibada kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Mun gode ƙwarai, muna ƙara kira jama'a musulmi mu koma ga hanyar addinin musulunci, hanyar Allah, domin duk matsalolinmu.
Sauran wakilan sarakuna da wakilan gwamnoni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cike da farin ciki dangane da rubuce-rubuce da Sheikh Bala Ƙalarawi yake yi a Kaduna da ƙasa baki ɗaya, wannan babban abun alheri ne a gare mu. Ba wannan ne karo na farko ba wanda Malam Tijjani yake gayyatar mu don gabatar da littattafai na addinin Musulunci da gina makarantu ta mahaifinsa da ta mahaifiyarsa. Allah ya ji kansu, Allah ya saka musu da alheri. Babu shakka waɗannan littattafai da Sheikh Tijjani Bala Ƙalarawi ya wallafa sun zo a daidai lokacin da ake buƙata. Littattafan aure, tushen al'umma, ya shafi kowa da kowa. Sai littafi da yake magana akan zakka da yin alheri, da kuma littafi na fitinun zamani da al'umma da alamomin alkiyama. Wannan shine babban abin da duniya take ciki kuma suna gabata. Allah ya kiyaye mana imaninmu. A ƙarshe muna kira da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya su yi aure tushen al'umma, don haka sa a makarantu saboda 'ya'yanmu mata da maza su san ilimin aure. Ina kira ga limamai da masallatan Juma'a su yi amfani da waɗannan littattafai wajen huɗuba, sallar Juma'a da kuma wa'azuzzuka ta fuskar yaɗa labarai. Domin ana da buƙatar ilimin amfanin waɗannan littattafai. Muna godiya Sarkin Musulmi da ya samu damar zuwa wannan al'amari mai girma. Muna godiya ga mai girma Sarkin Zazzau, kuma muna gode wa dukkan jama'ar musulmi da suka zo taya mu murna waɗannan littattafai. Muna kira ga malamai su dinga rubuce-rubuce irin waɗannan littattafai don al'umma ne. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Assalamu alaikum.
Mai martaba sarkin Lafiya ya sai kwafi guda 10 a kan ₦200,000. Allah ya ƙara sarki lafiya, amin. Allah ya taimaki sarki. Majalisar mai alfarma sarkin musulmi ta.